KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 8 ga watan 3 miladiya 2026. Allah ta'ala cikin ikonsa da buwayarsa ya sake haɗa mu a wannan majalisin na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaƙa cikin abin da za mu faɗa, ya kasance daidai kuma ya kasance abin da ya dace da shari'a. Je karatunmu ya tsaya aya ta 279 a cikin Suratul Baqara, inda Ubangiji ta'ala ya kira masu imani cewa su ji tsoron Allah, su daina cin riba ko da kaɗan ne, matuƙar suna da imani. In kuma ba su yi ba, to Allah yana musu yekuwa su shirya faɗa da shi da manzansa, wanda za a yi karo, kuma ba wanda zai iya faɗa da Allah da manzansa. Allah ya ce, amma in kuka tuba kuka bari abinda kuka samu na dukiyoyinku ta hanyar riba, ba za a ce sai kun fidda shi kun tussuwa ba, ku ci gaba da mu'amala ku da shi, amma dai kar ku sake cin wani kwabo na riba. Allah ta'ala ya ce ba kwa zaluntar kowa kuma ba za a zalunce ku ba. To shine sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wa in kana zu usra.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa in kana zu usra, idan wanda kuka bi bashi yana cikin tsanani, bai da abin da zai biyan ku bashi da shi, kuma gashi ajali yayi lokacin da aka ce Aka rubuta aka sa zai mai da kuɗin, ba ku ƙara masa komai ba. To yanzu ajali ya yi, kuma aka yi daidai da yana cikin matsin rayuwa, ba ya da abin da zai biya ku bashi da shi. To a jahiliya abin da ake sai a ce an ƙara masa wata ɗaya, sannan kuma an ƙara masa kuɗi kaza. Wanda yake ko a mu'amalar bankuna da masu ba da basuka waɗanda ke amfani ake saduwa da su ta hanyar intanet, wasu applications, za ku ga haka ne. Da zarar lokaci ya yi sun sanya riba ciki, kuma da zarar lokaci ya yi baka biya ba, kwana ɗaya ka ƙara, akwai ƙarin charges, za a ƙara ma wani abu. Haka in baka biya, haka abun zai ci gaba da ninninkuwa. Kuma mafi yawa na cibiyoyin da ke ta'ammuli da ba da bashi na kuɗi haka suke. To shi abin da musulunci ya ce, in mutum yana cikin wani tsanani, fa nadhiratun ila maisara, a saurara mai, ila maisara, zuwa lokacin da Allah ya hore masa sai ya biya. Wannan shine musulunci. Saboda shi din ma an riga an ja kunne ne, an ce ya tabbatar da abun nan da ya karɓa bisa amana ya biya bashi. Shi ko wanda ya bashi bashi, shi ko an ja kunnensa, shi ko kada ya ƙara mai. In bai samu abin da zai biya ba, ya saurara mai har Allah ya sauƙaƙa mai. Cikin jan kunnen da Allah yi wa masu ɗaukan bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki bashi da nufin biya, Allah zai bashi abin da zai biya. Wanda ya ɗauka da nufin ba zai biya ba, to ko ya samu abin da ya kamata ya biya da shi, sai Allah ya halaka wannan abun, Allah ya salwantar da shi, ba zai gane makarinsa ba. Saboda dama da ya ɗauki bashin ba da nufin ya biya bashin yake ba. In yana da ƙin biya kawai ya yi, to shi kuma narkon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai cewa kullum za a rinka rubuta mai ya zalunci wancan bawan Allah. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa matalul ghani zulmun, rowa na mawadaci yana da abin da zai biya bashi da shi zalunci ne. To kun ga an kalli haƙƙin wanda masu ba da bashi, ba wai su ɗaya aka yi magana a kansu ba, masu ɗaukan bashin ma musulunci ya yi magana a kansu kuma ya ja kunnensu. To su kuma waɗanda ke bayarwan, Allah ce in lokaci ya yi babu, fa nadhiratun ila maisara, a saurara musu zuwa lokacin da Allah ta'ala zai sauƙaƙe musu. Allah ta'ala ya ce wa an tasaddaqu, kai in ba su da, ku ce kun yafe, ku yi sadaka, khairul lakum, shi fi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna sanin irin alkhairin da yake cikin yafe ma mai wanda ya ɗauki bashi kuma baya da abin da zai biya. Kai ko kafi ƙarfin wannan, ka ce ka yi sadaka da wannan a kansa, ka yafe masa, shi ya fi alkhairi gare ku da kun kasance kuna sani. Wannan ayar mai daraja, Ubangiji ta'ala ya kwaɗaitar da mu ne dangane da alkhairin da yake cikin saurarawa wanda ake biya bashi, alkhairin da mutum zai samu a duniya da lahira. Fa huwa fi dunya sababun lil barakati waz ziyadati fil mali wal ulfa wal ukhuwa bainal madin wa da'ini. Tun a nan duniya ne sanadiya ne na dukiyarka za ta samu albarka. Wanda yake da wannan ɗabi'ar, dukiyarsa za ta samu ƙari, za a sake samun haɗin kai, ulfa tsakaninka da wanda kake bi bashi, kaga bai da abun biya, kace wani na yafe ma, to shikenan ka zama surukinsa. Yana da wahala ka jawo wani abu ya zo ya kalli idanunka ya adawa da kai akan wannan abun da ka jawo. Komin ƙarancin abun nan da ya kasa biyan ka, ka kalle shi kace ka yafe masa, to wannan zai sa a samu haɗin kai, wal ukhuwa, kuma a samu ɗan uwantaka tsakanin mai bi bashi da wanda ake biya bashi. Wa fil akhirah, a lahira kuma, sababun li mudha'afati al ajri was thawabi al jazil min Allah azza wa jal, sanadiya ne na aninnin kalada da sakamako mai gwaɓi daga gurin Allah zuwa ga wannan da ya yi aikin alkhairi.
Wataƙila wani lokaci kuɗin ba su taka kara suka karya ba, ba komai ne a cikin dukiyarka ba, kuma kaga yanayin da yake ciki, kuma ka yafe masa sanadiyar matsin da rayuwa da yake ciki. To lahira da za ka ga abin da za a ninninka ma na lada sanadiyar wannan yafiyar, sai ka yi mamaki. Da haka shi yasa Ubangiji Ta'ala da farko ya wajabta inzar al-mu'sir, a saurara ma wanda yake cikin tsanani. Na biyu kuma, thumma nadaba thaniyan ila sadaqati alaihi, sannan Ubangiji Ta'ala ya nema karo na biyu a yi sadaka a kansa, wal wada'i anhu, kuma a yafe masa bashi. Sai kwata-kwata sai ya ji nauyin abun ya sauka ga kansa. Amma da kila in dai yana da mutunci, bai da abin da zai biya, kuma ya san bashin yana akan kansa, kullun ya kwanta ya kwana da wannan bashin, yake wuni da shi, yake kwana a cikin zuciyarsa. Amma ranar da wanda yake biyar sai ce ya yafe masa, to ya sauke masa wani nauyi. Hadisai masu yawa sun zo domin kwaɗaitarwa akan wannan aikin. Akwai hadisin Huzaifatu bil Yaman, hadisi ne wanda yake cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Buyu', haka kuma hadisin yana cikin Sahih Muslim a Kitabul Musaqat. Huzaifa ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Mala'iku sun zo karɓar rayuwar wani mutum cikin waɗanda suke gabaninku, ko cikin Banu Isra'ila ne, waɗanda suka zo dai kafin wannan al'ummar. Lokacin mutuwar sai ajalinsa ya zo, mala'iku suka je karɓar rayuwarsa. Faƙalu, kami a karɓi rayuwarsa, sai mala'ikun suka ce masa: a amilta min alkhairi shay'an? Shin ka taɓa aikata wani aiki na alkhairi a duniya? Qala la. Shi da kansa ya ce shi bai taɓa sanin alherin da ya taɓa aikatawa ba. Kai ka san mugunta ta kai mugunta. Yau gaban mala'ika yake gaya ma mala'ika bai iya tuna alkhairin da ya taɓa aikata, kuma shi musulmi ne. Kalmar shahada lafiya lau take, tauhidin sa lafiya lau yake, amma dai duk inda ta'addanci yake da rashin mutunci da iskanci da komi, babu abin da yake yi sai shi. Duk inda alheri yake, shi ba sana'arsa bace. Qalu, mala'iku suka ce masa: tazakkar, wanda ya tsaya ka tuna, akwai alkhairin da ka taɓa aikatawa? Can sai ya tuno. Qala, sai ce: kuntu udayinun nasa, kuntu udayinun nasa, na kasance ina ba mutane bashi. Fa'amur fitiyani, ina umartar yarana, an yanzurul mu'sir, cewa duk wanda yake cikin tsanani to su saurara masa. Wani wanda ma yake da ya biya, su fita batunsa, su yafe masa. Yace to wannan kan ya san da yana wannan. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwa ya ce, tajawwazu anhu, ya ce kai ku yafe mai, ku wuce wurin. Ai mu ne muka fi cancanta da irin wannan aikin, don haka mu ma gashi zai zo muna da tarin laifuka, tunda yana da ɗabi'ar yafe wa mutane bashi, to mu ma abin da muke bin sa mu ma mun yafe masa. Mala'iku rahama su karɓi rayuwarsa, aljanna zai je. Akwai riwaya ta Abul Yusr Ka'ab bin Amrin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, duk wanda ya saurara wanda yake cikin tsanani da ya ɗauki bashi, aw wada'a anhu, ko ya sauke masa bashin, to adallahu Allah fi dhillihi, Allah zai sanya shi cikin inuwarsa ranar tashin alkiyama. Kun ga wannan, in mun samu falala biyu ko? Ta farko, Allah ya ce a yafe mai wannan ɗabi'ar. Na biyu, Allah zai sanya shi cikin inuwarsa ranar tashin alkiyama sanadiyar saurarawa waɗanda yake biya bashi in ba su da, ko kuma yafe musu. Don haka shi yasa sirrin da yake ciki da Allah ya ce in kuntum ta'lamun, wannan shefi alkhairi gare ku da kun san abin da yake ciki na sakamako daga gurin Allah. Abu na uku, akwai hadisin Abu Umama As'ad bin Zurara Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yudhillahu Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, duk wanda yake jin daɗi yake faranta masa rai Allah ya inwatar da shi a inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, to falyassir ala mu'sir, ya sauƙaƙa ga wanda yake cikin tsanani, aw liyadha anhu, ko kuma ya sauke masa bashi, ya yafe masa bashin da yake bin sa. Wannan yana daidai da wancan hadisin na Abul Yusuf. Abu na uku, falala na uku da zai samu, ya zo a hadisin Buraida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, duk wanda ya saurara wa wanda yake cikin tsanani, falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa, kowane wuni za a rubuta masa yayi sadaka da kwatankwacin bashin da yake bin wani. In 10,000 yake bin sa bai biya ba, to kullun shi mai dukiyar sai an rubuta masa yayi sadaka da 10,000, kullun sai an rubuta masa har zuwa ajalin yayi. Qala, sai Buraida ya ce, thumma sami'tuhu yaqulu, sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa. Wataran kuma sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya saurarawa wanda yake cikin tsanani da ya kasa biyan sa bashi, to kowane wuni za a rubuta masa ninkin abin da ya bayar a matsayar sadaka. In 10,000 ya bashi bashi, kullum za a rubuta masa sadaka 20,000. Sai Buraida ya ce, sai na ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, to yanzu fa an samu tun da warwara, ranan kace za a rubuta masa kwatankwacin abin da ya bayar na sadaka, yau kuma kace za a rubuta masa ninkin abin da yake bin sa a matsayar sadaka. Sai ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam a haka. Sai manzo Allah ya ce, eh, magana ba saɓani a cikinta, ga yadda abin yake. Lahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa, kowane wuni za a rubuta masa irin abin da yake biyarsa bashi a matsayar sadaka, qabala an yahilla dainu, tun gabanin ranar da ya kamata ya biya shi bashin bai yi ba. Tun ran da ya ɗauki bashi, in ya ce zuwa wata ɗaya, to daga ranar kullum shi wanda ya ba da bashin sai an rubuta mai ya sadaka da 10,000, ya sadaka da 10,000, ya sadaka da 10,000, har wata ya cika. Fa idza halla dainu, idan lokacin biyan bashin ya cika bai da abin biya, fa anzarahu, ya saurara mai, to daga ranar kuma falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa, daga ranar za a rinka rubuta masa ninkin abin da yake biyarsa a matsayar sadaka kowace rana. Daga wannan rana sai a rinka rubuta masa, in 10,000 ne, sai a rinka rubuta masa sadaka 20,000, 20,000, 20,000, ila ma la nihaya, har zuwa ran da ya biya shi. Wannan falala na uku kenan. Hadisi ya zo har wa yau, hadisin Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, Abu Qatada al-Ansari, wataran yana bin bashi, yana bin wani bashi, wani mutum bashi. To kana yatihi yataqadahu, kullun sai ya zo gurin neman sa ya biya shi bashi. Fa yaktabi'u minhu, sai ya shige daki ya ruhe, ya ce yaro a ce bashi nan. Kullun sai ya ɓoye. Faja'a zata yaumin, sai ya zo wata rana, fa kharaj sabin, sai wani ƙaramin yaro ya fito. Fasalahu anhu, sai tambaye shi, kai, ina wani yana gida? Fa qala na'am, sai ya ce, sai yaro ya ce wallahi shi na nan, huwa fil baiti aqulu khazira, yana nan yana dan cin wata dakuwa, ya ɓoye amma ya ce in ce bashi nan. Fanadahu, sai Abu Qatada daga waje sai ya kira shi, ya fulan, wane? Ya ce ukuru wallahi fito, faƙar ukubirtu annaka ahuna, an ban labari, an faɗa min kana nan gida, don haka gani ka fito. To ba yadda zai fakar zai ilahi, sai ya fito. Ba Allah ka san da in ya fito kamar ya noce cikin ƙasa yake ji. Faƙala, sai ce, ma gibuka anni, wani me yasa kake ɓoyewa daga ran? Faƙala, ya ce wallahi matsaloli suka yi, inni mu'sir, ina cikin tsanani, walaisa indi, kuma wallahi banda abin da zan biya ka, shi yasa nake jin kunyar in hada idanuna da naka. Qala, sai ce, alillahi innaka mu'sir, tsakaninka da Allah baka da? Qala na'am, ya ce wallahi ba shi da.
Fa baka Abu Qatada, sai mai bin bashi Abu Qatada sai fashe da kuka. Kaza inda na shi wanda ake bi bashi shi zai fashe da kuka, amma yau saboda imanin wannan sahabi Abu Qatada, shi da kansa ya fashe da kuka. Thumma qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa an gharimihi, duk wanda ya yayi akan wanda yake biya bashi, aw maha anhu, ko ya goge sunansa daga cikin wanda yake biya bashi, kana fi dhillil arshi yawmal qiyama, to zai kasance cikin inuwar al'arshi ranar tashin alqiyama. A wata ruwaya yace abin da ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawmil qiyama, duk wanda yake jin daɗi, abin yake faranta masa rai, Allah ya tseratar da shi daga bakan cikin ranar tashin alkiyama, falyunaffis an mu'sirin, to ya yayi akan wanda yake cikin tsanani, aw ya anhu, ko kuma ya yafe masa bashin da yake biyarsa. Yace don haka wane, koma gida ka hutar da kanka, na yafe ma bashin da nake binka. Shikenan suka warware. Waɗannan hadisai duka sun nuna mana falalar ƙoƙarin sauƙaƙawa da saurarawa ga wanda ake biya bashi, kuma in ta kama ma an ga yanayin da yake ciki, to a yafe masa bashin, ga irin romo da za a samu ranar tashin alkiyama. Shi ko mai ɗaukan bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rayuwar mumini tana rataye da bashinsa a cikin kabari. Za a saka shi a wani kurkuku a cikin kabari sai ran da aka biya masa bashi. Kunga in an ambaci falalar shi wanda yake bai bashi ya saurara ko ya yafe, to shi ko mai ɗaukan bashin shi ko ya san haɗarin da yake ciki, don kada ya ɗauka kuma har ya yi jinkiri ya shiga wani babi. A farko-farko ma in mutum ya rasu aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar gawa, sai an zo an taru, manzo Allah ya taka ya tsaya a gurin gawar, kamin ya yi kabbara sai ya juya tambaya ce alaihi dainu, ana bin sa bashi? An ce to ana bin sa. Manzo Allah ya juya ɗaya ya tafiya ya ce sallu ala sahibikum, ku wa dan uwanku sallah, ba zan mai sallah ba. Sai da musulunci ya fara ƙarfi, aka fara samun dukiya a baitul mal, to lokaci ne manzo Allah ya yi wata magana, yace man taraka dainan fa ilayya wa alayya, man taraka dainan aw diya'an fa ilayya wa alayya. Duk wanda ya bar bashi ko ya bar iyali, ya mutu ya bar iyali, fa ilayya, manzo Allah ya ce a kawo su garan, wa alayya, kuma suna a kaina, duk da bashin da iyalin, yace duk na ɗauka, duk suna kaina. Maganar da har yanzu ba a samu wani shugaban ƙasa ko gwamnan da yayi ba, yace duk wanda za aka ya mutu ana bin sa bashi ya zo zan biya. Wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wa man taraka malan, wanda ya bar dukiya, fali warathati, manzo Allah ya ce na magadansa ne, su je su raba abin su, amma in ya bar bashi a zo wurina. Manzo Allah ko bai da abin biya zai ce a ɗaya ce su taho. In sun taho ya ce ma magadan akwai dan kwai wani abu, in an ce akwai wani abu, ya ce a te a biya su da shi. Zuwa za a yi a ta biya, a ta biya har a gaji bai karewa. Aka yi wa sahabinsa, in ban manta ba, lokacin da Zubairu bin Awwam, ba Zubairu bin Awwam bane, na manta wani daga cikin sahabbansa ne, da ɗansa ya zo ya gaya mai ana bin mahaifinsa bashi, kuma bashin gashi da yawa ƙwarai, ba su iya biya. A lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi, ina nan zuwa. Dabinon da suka aje, sai je ka zauna gare shi, kai yi shela duk mai bin sa bashi ya zo. Kowa ya zo a ɗiba, a ɗiba, nawa ake bin ka? To za a biya ka da dabinon nan. A ɗiba, a ɗiba, buhu buhu a bashi. Yana nan zaune bisa gare shi bai ragewa, sai da an ka gama biyan kowa bashinsa. Don haka kaga abin da zai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yi wa mutum sallah a kansa, kun ga ba ƙaramin abu bane. Yasa a kiyayi bashi, ƴan uwa, a mutu ana bi bashi, a gaggauta biya ma wannan mamacin bashi, shine abin da yake shari'a, kuma shine abin da yake hutu gare shi. Yasa ayoyin gado duka ƙarshe zaka ji Allah ya ce min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiyar da ya bari an fitar da bashi. Ma malamai suka ce bashin shi za a fara gabatarwa akan wasiyya.
Saboda shi bashin in gaba ɗaya dukiyar gaba ɗaya bashin zai cinye za a biya da ita, to wajibi ne a biya, kuma magada ku yi haƙuri. Amma ita wasiya in ta fi ƙarfin gadon, ta fi 1 bisa 3 na gado, to ba a zartar da ita duka, sai dai a zartar da 1 bisa 3 na dukiyar da mamaci ya bari. Da ya ce ya mutu a yi sadaka, mai sadaka da 100,000, kuma ko da ya mutu 200,000 ya bari, to ba za a yi sadaka da 100,000 ba. Sai dai a dibi 1 bisa 3 na wannan 200,000 da ya bari a yi sadaka da shi, sauran kuma magada su gada. Allah shi gafarta mana. Da ƙarshe Ubangiji Ta'ala ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah."
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Ta'ala ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Wannan ayar dai ita ce akhiru ayatin nazalat fil Qur'an, ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a Alƙur'ani. Baya gare ta ba a sake sauka ma manzo Allah ko wace aya ba. Da ita Allah ya rufe wahayi. An ce baya ga saukanta manzo Allah bai fi ƙara kwanaki 9 ba a duniya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka shi yasa take ƙunshe da babban wa'azi. Duka an gama gaba ɗaya, duk abin da aka yi an gama. Allah ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku ji tsoro, ku kiyayi kanku da ranar da za a mai da ku a cikinta zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan kowace rayuwa za a saka mata, a cika mata abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, bayi ba waɗanda ake zalunta ba ne. Kowa ba za a tauye masa wani abu ba cikin abin da ya aikata na alkhairi. Haka kuma abin da ya aikata na wani alkhairi, to shi ma ba za a ƙara masa komai a cikinsa ba. Shi ne Allah ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Cikin wannan ayar akwai wa'azi mai girma a ciki. Da yawa Ubangiji Ta'ala yakan yi amfani da wannan uslubin cewa a kiyaye wuni na tashi alƙiyama. Kamar da ke faɗa a ƙarshen Suratul Hashar, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah yake cewa, "Ya ayyuhallazina amanu," ya ku waɗanda suka yi imani, "ittaqullaha," ku ji tsoron Allah, "wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin," kuma rayuwa ta yi duba, ma qaddamat li ghadin, abin da ta gabatar domin gobenta. Allah ya ce, "Wattaqullaha," kuma fa ku kiyayi Allah, saboda inna Allaha khabirun bima ta'malun, Ubangiji Ta'ala masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Da haka na abin da Ubangiji Ta'ala yake magana cewa, "Fahdharu ayyuhal muslimun," ku shiga sauna ya ku musulmi, "an talqaw rabbakum bi sayyi'ati tuhlikukum." Ku shiga sauna kar ku haɗu da Ubangijinku da munanan ayyukan da za su halakar da ku. Aw mubiqat, ko ku aikata miyagun ayyuka, ayyuka na sharri, ayyuka na fasadi masu saurin halakarwa. Kamar yadda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa, "Ittaqu as-sab'al mubiqati," ku kiyayi kanku da abubuwa guda bakwai masu saurin halakarwa. Ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara lissafi, ya ce, "Ashirku billah," ku kiyayi shirka da Allah, haɗa Allah da wani a gurin bauta, roƙon kiran wani Allah da roƙon biyan buƙata ga wani Allah ga abin da Allah kaɗai yake yin sa, ko kiran wani wanda baya nan, wanda ko da yana da rai shina iya wannan abun, amma yanzu baya nan, ya mutu ko baya kusa, ka kira shi ya ma wannan abun. Duka nau'i ne na shirka. Yanka domin wani Allah yanki ne na shirka.
Kuma shirka mai fitarwa daga musulunci, saboda yanka ibada ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sihir, tsafi, shi ma yana daga cikin munanan ayyuka waɗanda suke masu halakarwa, sihiri. Sai ya ce akwai wa qatlun nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq, da kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe sai da haƙƙi na shari'a. Haƙƙi na shari'a ko na kisan rayuwa uku ne, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na farko shine bazauri da ya taɓa aure na shari'a, ko matar da ta taɓa aure na shari'a ta aikata zina aka kama ta ko ta yi ikirari, hukuncin ta hukuncin jefewa ne. Da wanda ya kashe rayuwa, shi ma za a salwantar da rayuwarsa, jininsa ya halatta. Sa'annan na uku, da wanda ya bar addinin sa, ya ridda, ya bar addinin sa, ya rabu da jama'ar musulmi, ya shiga musuluncin ko yana cikin musuluncin ƙarƙashin daula ta musulunci kuma ya fice daga ciki, alhali ba wanda ya tilasta shi shiga cikin addini. To kashe rayuwa ta musulmi ba ga waɗannan abubuwa guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta. To kisan rayuwa ta musulmi yana cikin waɗannan abubuwan. Cin riba da muka gama magana a kai, shi ma yana daga cikin abubuwa bakwai ɗin nan masu halakarwa. Sannan da cin dukiyar marayu, shi ma yana cikin abubuwan nan bakwai masu saurin halakarwa. Sa'annan gudu a lokacin da ake jihadi na musulunci, wani ya tsorata ya juya baya da gudu, shi ma babban laifi ne a gurin Allah, yana cikin abubuwa bakwai masu saurin halakarwa. Sannan da yin ƙazafi ga kamammun mutane, musamman mata masu kamun kai, wani ya musu ƙazafi, shi ma yana cikin abubuwa bakwai ɗin nan masu saurin halakarwa. Da hadisi ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan abubuwan guda bakwai, ya ce ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci waɗannan abubuwa bakwai masu halakarwa. Don haka waɗannan abubuwa na mubiqat waɗanda suke masu saurin halakarwa, su ma Allah ya ce ku kiyaye kanku da su ranar da za ku haɗu da Allah kuna aikata su. Aw bi a'malin wa aqwalin tukhzikum wa tafdahukum, ko kuma ayyuka ko zantuka masu kunyatar da ku ranar tashin alkiyama. Saboda in an je kiyama, fa huwa yawmul adli alladhi yukrimu fihi almuhsin, wuni ne na adalci wanda Allah yake darajanta mai kyautata aikinsa. Allah yana darajanta shi. Ya je da ayyuka kyawawa, to zai samu ɗaukaka da daraja a gurin Ubangiji. Akwai waɗanda sai Allah ya nuna su a cikin mutane, ala ru'usil khala'iq, bisa kawunan halittu, a ce wannan wani a duniya aiki kaza yake yi na kirki, kirki yake da shi, ku yaba mai. Kowa ya tofa albarkacin bakinsa na yabon wannan mutumin bayan an nuna ma kowa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi yafiya ga wani aiki, wani ɓata masa rai da aka yi, yana da ikon ya zartar da wannan, ya ɗauki fansa, amma ya kau da kai yafi, ya ce za a ɗaga shi a sama halittu ranar tashi alƙiyama, sai an ba shi zaɓi na mata hurul ain a gidan aljanna waɗanda ya so. Sanadiyar haɗiye fushinsa yana da iko akan ya zartar da shi. Kuma haka wani shi ma, shi ko za a ɗaukaka shi a sama halittu, shi ma a nuna shi a ce hadhihi gadaratu fulan ibn fulan, wannan wani dan wani ne, ga yaudarar da yayi, ga yaudarar da yayi, ga yaudarar da yayi a duniya, kun gan shi? Ba ce ya gan shi, sannan a sauke shi a yi wuta da shi. Da haka wuni ne wanda za su zo, wasu za su zo da ayyuka da zantuka waɗanda za su kunyatar da su. Kuma wuni ne na adalci da za a darajanta mai kyautatawa, yuhanu fihi almusi, kuma a lokacin za a walakanta da tozarta mai munana ayyukansa. Kuma Allah ya yanke hanzari ga duk wanda aka yi magargadi, aka ce ga hanya ta biya, aka mai wa'azi kuma aka kai matuƙa gurin mai wa'azi, to Allah ya yanke hanzari a kansa.
Wannan saƙon da wannan ayar take ɗauke da shi na tsoratarwa kenan, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kuma kun sani kowa dole ne sai an mai da shi zuwa ga Ubangiji. Shine kalmar da ake yawan faɗa ba ta da halarto da ma'anarta ba, musamman in wata musiba ta auku a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbatarwa ne kake kace kai na Allah kake, kuma zuwa gare shi zaka koma. Kowa ma ya fito daga gurin Allah, kuma a gurin Allah ne za a koma. To shine ma'anar turja'una fihi ila Allah. Da yawa zaka ji Allah na cewa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Makomar ku zuwa garan take, duk ku kare abubuwan da kuke yi a duniya za ku dai koma zuwa garan, sai in ba ku labari ga duk abubuwan da kuke aikatawa. Shine ma'anar inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana na a madakata, ya tsare, ya san ka kare duk abin da zaka karewa dai zaka koma gurin sa. Kama zauna a duniya ka shekara 100, ka shekara 200, ya san dai zaka kai ga lokacin kai da kanka sai ka nemi ma mutuwar ta zo ta ɗauke ka, kuma sai ka mutum, kuma sai ka koma gare shi, kuma hisabi zai ma. Shine inna rabbaka labil mirsad. To wannan tace ayar. Malamai suka ce walam yanzil ba'da hadhihi al-aya qur'anun, wata ayar alqur'ani bata sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bayan saukar wannan ayar. Ana saukar da ita wa inna ma maridan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ya kama shi, wa baqiya tis'a layal, yawan tsawon kwanaki 9, thumma mata ba'daha, sa'annan Allah ya karɓi rayuwarsa bayan waɗannan kwanakin. Wasu ma sun ce kwanaki 7 da saukar wannan ayar ne Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata akan manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Da haka wannan ita ce ayar wadda ta yi umarni da jin tsoron Allah da kuma jin tsoron wannan wunin da za a tsaya a gaban Allah a cikinsa. Allah ta'ala ya yi hisabi alal naqiri wal qitmir akan kowane irin ƙaramin abu, ko abin da yake bai wuce igon da yake bayan guntsun dabino ba. Ubangiji ta'ala zai hisabi akai, za a bijiro da bayi akai kuma a sakanka musu akan alkhairansu da sharrinsu. Don haka Allah ya kawo wannan ayar ne don ya rufe magana can da ya ta riba, cewa a kiyayi ranakun da ranar da za a je, in an je kuma maciya riba ga yanayin da za su kasance a ciki. Don haka shi yasa Ubangiji ta'ala ya rufe da wannan ayar. Kuma da izinin Ubangiji, saboda za mu shiga wata aya kuma tana da tsayi, ayatud dain, wato ayar da za ta yi bayani akan hukunce-hukunce na rubuta yarjejeniya ta bashi, wanda kuma wadda za mu shiga ita ce azamu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace, atwalu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace aya tsawo a cikin Alqur'ani. Da haka za mu tsaya haka. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba ladansa. Abinda muka faɗa bisa kuskure, Allah ya nuna mana kuskure ne kuma ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, godiya da Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara darajoji, ya ƙara fahimta da ilimi mai amfani. Kamin a rufe, akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko mai ita yana cewa, "Assalamu alaikum malam. Ni direba ne, Matuƙin mota, na ɗauko fasinja cikin motata, sai Allah ya kawo wani haɗari. Daga cikin mutanen da na ɗauko sai mutum ɗaya ya mutu, kuma wanda ya mutu ba musulmi ba ne, kafiri ne. To malam, menene hukunci na akan mutuwar wannan kafiri, ko akan wannan kafiri da ya mutu?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sanin mu ne rayuwa ta kowane irin jinsin mutane ne abin darajantawa ce. In dai ba rayuwar wanda ke ƙoƙarin ganin bayan rayuwarka ba ce, to shine rayuwarsa ba ta da wani ƙima, ba ta da wani daraja a gurinka. Da haka ɗan ta'adda da ya zo yana ƙoƙarin ganin bayan rayuwarka, aka baka damar ka kare kanka. In ka je kare kanka ya zama sanadiyar tafiyar da rayuwarsa, shikenan jininsa ya tafi ga banza kuma yana wuta. In kai ya kashe, kai kuma kana aljanna. Idan kafiri ne wanda yake yaƙi da ku, kullum ƙoƙari so yake ya samu nasara akan ku ya kashe, shi ma wannan daban, jininsa in ya tafi ya tafi ga banza. Amma ko da kafiri ne wanda yake akwai alƙawari na zaman lafiya tsakaninku da shi, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a taɓa jininsa. Ya faɗa hadisi cewa man qatala mu'ahadan lam yurih ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kamshin aljanna ba. To ina ga wanda ya kashe shi kuma musulmi? To kenan kafirai kashi-kashi ne su. Akwai su al-mu'ahad, akwai al-musta'man, akwai dhimmi. Duka waɗannan akwai yarjejeniya na zaman lafiya tsaka da kuma alkawari tsakanin musulmi da su. To in irin su ne suke cikin ƙasa, sai aka kashe su, aka zama sanadiyar kashe su bisa kuskure, kamar wannan da ya faɗa cewa lokacin haɗarin mota. Kun ga shi wannan in musulmi ne, an san da akwai abu biyu: akwai diyya, akwai kuma kafara. Diyya, in ƴan uwa sun ce sun yafe, shikenan, kun ga wannan ya wuce. Yanzu sai ran kafara da zai na ƴan taboya in babu, sannan azumin wata 2 jere ga juna. To shi ko in kafiri ne fa aka kashe bisa kuskure irin a cikin haɗarin mota, to mun dibi ayat suratul nisa, abin da Ubangiji ta'ala ya ce: wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin, sannan kuma wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. In mu'mini ne kenan, ai ‘yan taboya, sannan da diyar da za a miƙa zuwa ga iyalansa. Sai ce wa in kana min qaumin aduwwin lakum ko wa huwa mu'min, in yana cikin mutanen da suke maƙiya gare ku, wato duk ƴan uwansa maƙiyan ku ne, amma shi mumini ne, sai aka zama sanadiyar kashe shi bisa ga kuskure, to nan kan fa tahriru raqaba, fa tahriru raqabatin mu'mina, sai a yanta boya mu'mina, ba za a ba su diya ba. Don kuka ɗauki diya yanzu kuka ba su diyar, ta kusa cika naira biliyan 1, wata kai miliyan 900 da wani abu. To kuka ɗauka kuka ba su, ai kun ƙarfafa su. To nan kawai ka je ka yi kafara, saboda duk ƴan uwansa maƙiyanku ne waɗanda suke faɗa da ku. Malai ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in mutanen da ƴan uwansa akwai alƙawarin zaman lafiya tsakaninku da su, ba za su yaƙe ku ba ko da sun samu wata dukiya, to na abin da aka aza muku fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, ku biya diya, sa'annan kuma ku yi kafara ko da shi kafiri ne. Bisa wannan fassarar jumhur mafi yawan malamai suka tafi akai. Don haka in sun yafe diya, to tsakaninka da su, tsakaninka da Allah akwai kafara, wanda mafi yawan malamai sun ce akwai wannan kafarar, illa Imam Malik, Allah ya ji kansa, shi yana ganin cewa babu wajabcin kafara na kashe kafiri bisa kuskure, amma akwai mustahabbancinta.
Amma ba wajibi ba ne a gurin Imam Malik. Amma mafiyan malamai sun ce ko kafiri ne a kashe bisa kuskure, to za ka yi kafara. Allahu a'lam. Kenan abin da ya fi ihtiyati shine ka yi kafara, shi fi ihtiyati. In kuma ka ɗauki wannan fahimtar ta Imam Malik, ka ce mu Malikawa ne, saboda nan akwai gwabi-gwabi, to shikenan. Amma dai bisa ga abin da wannan ayar ta fi fahimtar da ya fi ƙarfi, bisa ga fahimtar wannan ayar, akwai kafara akan wanda ya kashe kafiri bisa kuskure, in dai kafirin baya cikin waɗanda suke faɗa da musulmi. Allahu a'lam.
Ina da nasi. Mai tambaya ta gaba yana cewa, "Assalamu alaikum malam. Ina da wani mai gida, sai na kama shi yana cin amanar matarsa. Daga nan sai na yi amfani da cin amanar da yake yi wa matarsa, sai na yi masa barazanar cewa idan bai ba ni kuɗi ba, sai na tona masa asiri wurin matarsa. To malam, na karɓi kuɗi wurinsa masu yawa. Ina son a yi bayani, kuɗin da na karɓa wurinsa haramun ne ko halal ne?"
To Allah, don Allah bawa Allah, yanzu sai an ce ma wannan kuɗin haramun ne? Yanzu dai kaga wannan cin hanci na dai kakkarɓa shi ƙarara, ko ma ga wani abin alheri dai na ka san dai cin hanci na, kuma shi ko cin hancin haramun ne. La'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya tsinewa mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa, don Allah ya la'ance su. To sannan abu na biyu, me yake a kanka lokacin da ka gan shi yana aikata ɓarna? Ka ce yana cin amanar matarsa, kenan ka gan shi ya je yana aikata alfasha da wata mata, shine zahirin maganar ko? To abu na farko da yake a kanka shine ka same shi kai mai nasiha, shine yake a kanka, ba tare da ka je ka tona mai asiri ba, a ka same shi ka mai nasiha. Da man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya tufa musulmi asiri, Allah zai tufa masa asiri duniya da lahira. Amma akwai wajibcin nasiha a kanka bisa ga abin nan da ya aikata. To kai ko yanzu kana son kai ma yi amfani da wannan, zaka tufa mai asiri, amma dai bari kai business da wannan. To wannan abun bai halatta ba, kuma abin da ka karɓa da gare shi haramun ne. Na farko dai ka same shi kai masa nasiha, kuma in kana da kuɗinsa ka mai suwa mai abini. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ta ƙarshe ta gaba kuma ita ce ta ƙarshe. Yana cewa, "Assalamu alaikum malam. Ni ne na samu saɓani da matata. Sai na yi tafiya domin nisantar matar a kan saɓanin da muka samu da ita kimanin wani lokaci ban huce ba. Sai matata ta kai ƙara na wurin abokina, tana ce masa idan tana kira na a waya ba ni ɗauka. To tana son abokina ya nema mata saki a wurina. Bayan abokina ya kira ni ya sanar da ni abin da yake faruwa, jin haka sai na ce ma abokina ya faɗa mata na sake ta. To bai faɗa mata ba malam, menene matsayin wannan saki? Menene matsayin wannan saki?"
Na'am. Na farko dai wanda aka wakilta ya je ya kai mugun labari cewa ya faɗa ma matarsa ya saki matarsa, ya faɗa mata. Na farko dai wakilcin suka ce ya halatta inda maslaha ciki. Amma kai da ya gaya ma haka, abin da ya fi gare ka, ka tsaya kai ta ƙoƙarin yadda za ka sulhunta tsakaninsu. Ba kawai kai dai gaya ma ba zai sake ka ce kai za ka kai labari. ‘Yan abun ya ci tura, ko aka ga shi ɗin ne shi ne maslaha, hakan shi ne maslaha, to ya halatta ka wakilce shi wurin isar da saƙon. Na'am, ya wakilce wanda ya aike shi kenan Gurin isar mata da saƙon sakin. To malamai suka ce abun yana da rassa guda biyu. In ya je ya isar da saƙon gare ta, wane ya ce in zo in sanar da ke cewa shi ya sake ki. To malama suka ce wannan sakin ya auku. Idan ya gaya mai bai isar da saƙon zuwa gare ta ba, wannan mafiyan malamai suka ce bai auku ba, da bai isar da wannan saƙon ba. Akwai masu ganin shi ma ya auku tun da ya riga ya yi, amma dai yanzu saƙo ya ba shi cewa ya je ya aukar, shi kuma bai yi ba. Wanda keke kamar a Malikiya, ɗaya daga cikin a littafansu mai Hashiyatu Dasuki, abinda yake cewa alwakilu fi talaqi la yaqa'u talaquhu illa idza awqa'ahu. Da wakili a gurin saki kinsa ba zai auku ba, sakin ba zai auku ba sai in ya aukar da wannan sani. Da haka da yawa daga cikin malamai na cewa in bai gaya mata ba, to a lokacin sakin bai gama aukuwa ba. To za mu tsaya kuma a haka insha Allah. Allah ya tsare gaba.
Allah ya saka da alkhairi ya kare ilimi mai amfani. Sai mu addu'a da Allah Tabaraka wa ta'ala kan bukatun mu na duniya da lahira da al'umma baki ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في بلادنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى، وقيدهم بالبطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم عليك بالمعتدين الغاصبين المختطفين. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرحنا من شرورهم، اللهم أرحنا من أذاهم، اللهم أرحنا من ضررهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إلى الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.